بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da aminci Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya, wannan rana, wannan marece na Juma'a, 22 ga watan 12, watan Zulhijja, bayan hijira annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1440, wanda ya daidai da 24 a ko 23, 23 ga watan 8 miladiya shekara ta 2019. ‘Yan uwa, a yau mun sake dawowa bayan hutun da muka je na sallar layya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya muna wannan ni'ima. Allah da ya san waɗanda suka riga mu gidan gaskiya ɗan wannan lokacin da muka gani, da waɗanda suka faɗi ba lafiya, da waɗanda dai abubuwa daban-daban na rayuwa. Don haka Allah shi baka a waton ragi da kuma a dakaci na lokaci ko da sakan ɗaya ne a cikin ni'imar shi ta lafiya, lalle ba ƙaramar ni'ima ba ce. Allah maɗaukakin sarki ke cewa in ta'uddu ni'matallahi wala tuhsuha. Wallahi idan kuka tsaya wai ku riƙa ƙirga ni'imomin Allah ɗaya bayan ɗaya, wane ku, ba za ku iya ba. Ni'imomin Allah yanzu nan ina ma za mu iya? Allah ce ba za mu iya ba. Ta gani ne da kake gani, saurare ne ka ji, iskan nan da kake shaƙa, duka ga ni'imomi nan wanda baka san iyakacinsu ba. Allah mun gode maka, Allah ka ba mu ikon yi maka ibada da godiya gare ka ya Allah. Allah ya ce wa in shakartum la azidannakum wa in kafartum inna azabi la shadid. Wallahi idan kuka gode min akan ni'imar da na yi muku, wannan ni'imar da ba ku iya lisafawa, Allah ya ce sai in ƙara muku. Amma duk wanda ya butulce yana cikin ni'imar Allah, amma kullum butulu ne, yana ganin Allah bai yi mashi ba, Allah ya ce ku sani azaba ta mai tsanani ce. Allah a wata aya yake cewa man kana na yazunnu allan yansurahu Allah, duk wanda yake ganin Allah bai taimakon shi, wai yana ganin wani ɗaya Allah ke taimako, to Allah ya ce ya tafi falyamdud bi sababin ila sama, ya je duk inda za ya je ya yi hangin ɗin kan shi, kamar da wasu malamai suka fassara, kamar da ya zo a cikin Ibn Kasir. Hangin, kun ga hangin kenan tun da akwai shi, ya je ya hangin ɗin kan shi, sannan ya je ga hal yuzhibanna kaiduhu ma yaghib, baƙin cikin da fushin da yake ji Allah bai mashi ba, Allah ya wa wani ni'ima bai yi mashi ba, yana ganin in yayi hangin ɗin kan shi ya yi magani. Allah ya ba mu iko ya maka godiya. Ya Allah, ni'imar da ka yi mana, Allah ka ƙara mana. Jama'a, muna cikin wannan littafin mai albarka, littafin al-ahkamus sultaniyya wal wilayat diniyya na shekhin malamin nan Abil Hassan Ali ibn Muhammad ibn Habib al-Basri al-Baghdadi al-Mawardi. Littafin nan da aka yi game da tsare-tsaren mulki a musulunci. Kafin mu tafi hutu mun gama babi na shida.
Wanda ke magana game da abin da ya shafi alƙalanci. Mun daɗe cikin wannan babin, kuma ga wanda suke biye, lallai mun ji karatu taryan taryan, mun ƙaru ƙaruwa ba ƙarama ba. Mun ji me ake ce ma alƙali, mun ji waye alƙali a musulunci, me muhimmancin alƙali, me siffofin da ya kamata a ce alƙali yana da, me dalilan da ke sa a cire alƙali na rashin lafiya ko na wani laifi, alƙalai kala nawa ne, me aikin alƙali a daula ta musulunci, me muhimmancin shi, me darajar shi, duka a wannan babi. Ya ake hukuncin, hukuncin kala-kala ne, ya suke, duka a babin nan da muka ƙarasa. Yau kuma za mu shiga wani babi na bakwai, wanda shi babin ba baya magana akan alƙalanci tsuran shi, waton hukunci ne tare da enforcement. A ko da yaushe idan ga doka ya zama babu enforcement na tabbatar da na ɗabbaka dokan nan, to dokan nan kamar ma babu ta ne. Don haka muhimmancin abu ya zama ana ɗabbaƙawa, ba wai kawai a yi passing in judgment shi kenan ba a ɗabbaƙa ba, wannan kamar ba a yi ba. To wannan babi yana magana akan abubuwan gaba ɗaya su ta yi abin nan tare da juna. Kuma har yana magana akan akwai hukuncin da ba sai an je nesa ba, wanda kake kai attazalum, ba kamar shari'a a kotu ba, ƙara ta kai tsaye, hukunci kai tsaye. Yanzu misali, shari'a wadda ake yi a kotu tana da long procedure, tsare-tsare, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Amma shi irin wannan shari'a wadda wani nau'i wanda musulunci ya tanada, shari'a ce ta kai tsaye, wadda gaskiya ce da gaskiya, kowa ya san ba ta buƙatar wani shaidu ko mi ko gaskiya ta fito fili da fili. Ɗaya daga cikin parties ɗin yana son ya yi zalunci ne, don haka babu buƙatar shaidu, babu abin nan, kawai kai ba shi kayan shi. Hukuma wannan sai hukuma take da ƙarfin wannan. Amma shari'a, idan za a yi shari'a sai a ɗauki watanni ana yi, a ɗauki shekaru ana yi. Amma wannan an san kawai ci da ƙarfi kake son ka yi mashi, saboda kai ɗan sarauta ne, ko ɗan shugaban ƙasa ne, ko ɗan gwamna ne, ko ubanka yana da kuɗi, shine kake son kai mashi zalunci. To wannan shi ake ce ma attazalum. Amma ita shari'a, ita saɓanin hankali ne aka ce, kowa na iya ɗaukar gaskiya. Wani lokaci ma a gaskiyar mafi yawa ɓoye take, shari'a wadda ake kai a kotu, kun gane? Amma shari'a wadda ake kai ma sarakuna da masu mulki, a'a, ga haƙiƙani ba shari'a ba ce, son ka kai sarki ya ƙwato maka mulki, ya ƙwato maka hakkinka. Har yanzu muna da sauran birbishin wannan a ƙasashenmu ko kuma a garuruwanmu. Sai ga mutum instead of ya kai ƙara wajen alƙali, da sai ya je gidan sarki. Wane mai martaba, Allah ƙara maka daraja, gidana da nisa shekara da shekaru, ko gidana da aka bar man gado, ga wani kawai ya rusa abin nan, kawai ya encroaching cikin fili na, ga gina inda take. Wannan babu buƙatar wani abu, gaskiya ce fili da fili, plain gaskiya ce. Sarki kawai zai samu dogara ya ce ku tafi a rusa gina nan, ya koma inda yake. To irin wannan shari'a yau ita ce muke ake magana. Kila kun gane ko jama'a ko? Malam, shafi na nawa ne a littafin ku da yake? 116. Ku duba jama'a, za mu karanta. Kun gane bambancin waccan da wannan ko? Ina lauyoyi, me ake ce ma wannan shari'ar da ba cikin kotu ba, shari'a ta kai tsaye, shari'a ta muhuti, me za a ce mata? Muna da lauyoyi a nan ko? Wannan ba settlement ma fa. Ai a cikin alƙalanci da muka yi, mun yi out of court settlement, ko ba haka ba? Wanda alƙali zai ba ku lokaci, grace of time, ya ce ku je ku shirya kanku. Wannan an kawo, ko kuma kila ma ba ku je kotun ba. Amma wannan kwatuwa ne za a yi da ƙarfi, ba shi kayan shi. Kun gane? Akwai shi a yanzu?
Eh, police suna yin wannan ko? Eh, to ana yi, ko mana sunan shi mina ne? Wai ADR wani ke cewa, alternative dispute resolution. To da yake suna da nau'uka da dama, tafi dai, kun dai fahimci abin da muke nufi ko? Ta mala ya ce albabu sabi'i ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, fi wilayatil mazalim wa nazarul mazalimi huwa qawdul mutazalimina ila at-tanasuf birrahba wa zajarul mutanazi'ain an at-tajahud bil hayba, an at-tajahudi bil hayba. فكان من شروط الناظر فيها أن يكون جليل القدر، نافذ الأمر، عظيم الهيبة، ظاهر العفة، قليل الطمع، كثير الورع، لأنه يحتاج في نظره إلى سطوة الحماة وثبت القضاة، فيحتاج إلى الجمع بين صفات الفريقين، وأن يكون بجلالة القدر نافذ الأمر من جهتين. Mala ya ce abin da ake ce ma wannan nau'i na yanke hukunci shine hukunci wanda ake yi domin ƙwato haƙoƙi na zalunci, domin a yi adalci saboda kwarjinin wanda zai yin wannan aikin, sannan kuma da tsawatar masu jayayya guda biyu, two parties waɗanda suke jayayya, a tsawace su, kai yi kaza, kai yi kaza, shikenan. Kun ga sarki na da wannan, ko ba haka ba? Sarki yana da wannan ƙarfin, ba sai an je kotu ba. Ka zo ka ce mashi a ƙila ka zo saboda kai kana ganin kana da ‘yanci, kawai ka zo hanyar da yake bi ta gidan shi ka zo ka yi gini. Sarki zai cewa a jaye ginin nan ko kada ka yi. Ba sai an je an shiga kotu ba, an yi wani filing ɗin case, an yi mi, an bi procedure. A shari'a ce ta kai tsaye. Ya ce an tajahudu bil haiba, a tsawaci ɗai two parties ɗin nan, ɓangarorin nan guda biyu masu jayayya, kada mutum ya yi jin iko saboda kwarjinin da yake da shi. Kwarjinin nan, kamar da muka ce, ko dai yana da kuɗi, yana gana da kuɗi, ko dai yana da wata daraja. Kun gani, kamar da irin 'yan boko suke wa ƙauyawa a ƙauye, haka ne ko? Ehen, suke wa ƙauyawa a ƙauye, ko irin yadda oga na sama gare ka yake wa ƙaramin ma'aikaci. To shi ƙaramin ma'aikaci, idan wanda yake immediate boss ɗin shi ya zalunce shi, ya ce mashi kaza, kawai zai ɗaga, kawai sai ya kai ma director: "Wane oga ɗina ga ƙa'ida ta aiki ina da dama, ya ce ban yi." Sai ce, "Ya gaskiya baka isa ka hana shi ba, don haka ka bar shi, shi wannan hakkin shi ne." Shi entitled ya je hutu a duk shekara, misali yana da sati 4, sai immediate boss ɗin ka ce baka zuwa. To ka san sai ka je sama, sai ka ce a gaya mushi kai kana son ka je don kana da abubuwan da za ka yi, bai isa shi hana ka ba. To kun ga wannan ba sai ka je kame ba, ba sai ka je ka sa shari'a ba, ka rubuta wani petition, ka yi da sauransu. A'a, shari'a ce kawai ta tsaye mai shi kaza, bari an gama. Kun gane ko jama'a ko? To shine yake nuhi, ya ce to wanda fakana min shuruɗin naziri, wanda zai yi taking over na wannan aikin, ya kasance dole ya kasance cikin sharuɗan shi an ya kuna jalilal qadari, ya zama mai daraja ne, yana da daraja a mutane. Bai yiwuwa a sa wanda bai da daraja, misali wanda yake shege, kowa ya san bai da uba. In ya zo ya ce abin mi zai ce, sai ce, "Kai, ya aka yi abin nan, kai da baka ma da uba?" Kun gane? Amma mai daraja, kila mai kuɗi a unguwar, local champion na unguwar nan, ko sarki, to dole ya zama dai mai daraja. Nafizal amri, ya zama magana shi idan ya yi ta zauna, ba ta tashi.
Kun ga a gida kenan, irin head of family wanda yake uba yana abin nan, kamar yanzu irin a gida wanda yake da kuɗi, ba wai wanda yake yaya. Don yes, ai yanzu zamani ya lalace. Ko ku 30 ne a gida, wanda yake na 13 in shi yake da kuɗi shine babba. To ko nan shi zai yi wannan hukuncin. Sannan za azimal haiba, mai kwarjini. Mai kwarjini, jama'a, kwarjini yana da muhimmanci fa. Ko su tura suna cewa how you mina ne, how you dress is how you address. Yadda kana da charisma, kana da kwarjini, yana da muhimmanci. Imamu Shafi'i yake ce ma ɗaliban shi, ku riƙa sa manyan kaya ba wai don ku ba, domin a darajanta abin da kuke ɗauke da shi. Ashe ana son malami ya riƙa sa kaya na mutunci, ba ka zo ba wannan naka yage mina ne wai kai gudun duniya, nan naka tufafinka sun yage, nan baka ma wanki suna ɗoyi da sauransu. Ina ba shine abin nan ba. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne, yana son abu mai kyau. Sai da su ma malamai su kula fa. Wani lokaci wajen wannan, wajen wuce abin nan, sai ka ga mutum yana ƙawa har ya zama ba ƙauye. Ko ku gane ba? Yes, wajen wannan ƙoƙarin mutum ya fito da abin nan sai ya yi ƙawa wadda kai da gani ka san ba ƙauye ne, ko ba haka ba? Ai yanzu misali, ƙura a daka ɗan ƙauye da ƙura a daka ɗan birni ba ɗaya suke ba. Kai da wani da ganin wani shiri kai kasan an yi shi ne don wannan abin, shi kuma wani kawai abin ya zama mashi jiki haka yake. To a zama dai tsaka-tsakiya. Mala ce sannan zahirul iffa, wanda abin da ya bayyana gare shi ga fili ba a ga wani fasikanci ba. A in kana da wani weak point, ina za ka wata magana? In kana neman mata ko kana cin hakkin mutane, kana cinye kuɗin mutane, ina za ka zo kawa wani kawa wasu tsawa? Sai ya bayyana gwargwado dai abin da ya bayyana gare ka mutumin kirki kake, shi ake sakawa wannan aiki. Amma duk wanda yana da ɗan wani makalan, duk wanda yake da weak point, kamar shekarun jiya ina karatu duk ga wata fatawa ta Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, yake cewa mahi yawan abin da ke ɓata mulki da siyasar duniya, majority abin da ke ɓata ta shine wa mata biyayya. Ibn Taymiyyah ke faɗin wannan. Da'atun nisa aksaru ma yufsidul mulka wal siyasa ta'atun nisa'i, haka Ibn Taymiyyah ce. To don haka duk wanda ya zama mabiɗi mata ne, ko a ofis ko a gida, yanzu mace za ta abin nan nashi. Akwai wata makaranta irin high institution ɗin nan da malami yana da tsanani a cikin aji, ya zo ya yi ta tsawace tsawace. Su kuma mata da suka san abin da na su ce Allah ya ƙyale shi. Da an zo sai su nemi wani mai kyau daga cikinsu sai a iza mishi ita. Wallahi malam, a sami inan da kace za a yi ba wa za mu iya ba. A cikin aji ya yi ta abin nan mazurai, amma ce ai ba komai, yaushe za ku iya abin nan? Kun ga wannan weak point ne. To wanda zai yi wannan aikin ya zama gwargwado bai da weak point, ba mabiɗi mata ba ne, ba ɓarawo ba ne, kun gane ko, ba fasiki ba ne, ba me ba ne, ba me, shi yake nihi zahirul iffa, yana da kamun kai. Qalilu tsama'i, mai gajeren bai da yawan kwaɗayi. Shi kwaɗayi ana son mutum ya zama yana da kwaɗayi, ya zama moderate. In ya zama baka da buƙata gaba ɗaya, abubuwa sun lalace. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fala tansa nasibaka minad duniya, kada ka manta rabon da Allah ya baka a duniya. Ba a hana ka nemi duniya ba, amma ka zama makwaɗaici, kai idon ka ya rufe, duniya ta zama akabara hammika, kai duniya ce kawai, shi aka hana. Amma ana son ka je, yes, kana son ka shiga gida mai kyau, ba hana ka ba, ka sa kaya mai kyau, ba hana ka ba. To amma ni malace qalilu dama'i, dan babu wanda bai da kwaɗayi. In ma ka zama baka da kwaɗayi, to lalle akwai matsala ga rayuwarka. In baka da guri, ai gurin ake nihi, to ya zama gurinka daidai ruwa daidai tsaki. Shi mala ya ce kasirul wara'i, sannan mai tsantseni. Mai tsantseni, me ake ce ma tsantseni jama'a?
Abinda ake ce matsantseni shine gudun duniya, duk abinda gudun shubuhat, duk abinda bai fito ba obvious na cewa halat ne, ka guje shi. Yes, yana iya zama halat, yana iya zama haram, sai ka guje shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man ittaqa shubuhat faqad istabra'a bi dinihi wa irdihi. Duk wanda ya guji shubuhohi ya tsira da addinin shi da mutuncin shi. To wannan yana gudun duk abin da yake da dan wani rikici zai guje mashi. Li'annahu yahtaju fi nazarihi ila sadwatil humati, ya ce saboda ga aikin shi na wannan zartar da wannan hukunci yana ana buƙatar ya zama yana da ƙarfi na zartar da alhumat, sarakuna masu executing, shine alhumat, masu executing abu. Wasabtil qadati qudati, sannan tare da kula da tabbaci na alƙalai. Wato ashe abu biyu ake so ga wannan: kana da ilimi na addini, sannan kuma kana da tsanani. Ashe ga shugaba ana buƙatar wanda ya haɗa wannan abubuwa biyu. Kada ka zama tutular, me ake ce mai dog ko pig, karen da bai cizo. Kada ka zama shi. Ya zama in an ka zartar da in ga doka nan, duk wanda ya taka ta kana iya taka shi. Ya zama kana iya sa hannun ƙarfe ka bugi duk wanda zaka buga. Haka ake so ga shugaba. Ku duba irin Sayyidina Abubakar, duk sauƙin shi fa, amma da ta zo wajen tsanani da ahlul ridda suka zo, Sayyidina Umar duk tsananin shi, shi kuma ya ce ma Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar a bar ahlul ridda ɗin nan saboda wasu ma za su iya fita musulunci. Ce wallahi a'a. Yace la uqatilanna man farraqa baina salati waz zakati. Wallahi zan yaƙi duk wanda ya bambanta sallah da zakka dan tare suke tafiya. Allazi yuqimuna salata wa yutu zakka. Yace tare suke, ba su rabuwa, duk wanda ya raba su wallahi zan yaƙe shi. Ku duba Sayyidina Abubakar, duk da sauƙin shi da aka gani, sai gashi wajen da ya kamata shi sauƙi, gashi ya sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai sauƙi ne, amma in aka taɓa, kamar da Sayyidatina Aisha ta ce, in an ka taɓa iyakokin Allah fushi yake. Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Tsanani gare su in ya zo wajen abin nan, in ka ga mutum a fagen daga sai ka ɗauka ba shi ba ne. Ka duba Sayyidina Umar, in aka zo ga abin nan, abin da ya shafi wajen rahama, sai ka gani ya zama mai rauni, amma in wajen tsanani ta zo irin yadda zai tsanantawa. To haka ake son shugaba. Wajen wasa a yi wasa, wajen tsanani a yi tsanani, don mutane zuma ne sai da wuta. Mai ka cewa mutane kawai a bar su abin nan ba za su yi ba. To haka ake son mutum ya haɗa wannan siffofi. Kai basara ke da aka sa ka sarki, kada kowa ka zo a aje a bari, a bari, kuma a bari ɗin nan babu wani aiki da za ka yi, ba a son haka. A je a yi kaza, in bai yi ba a ɗauko man shi, ya sa dogaran shi su ɗauko shi. A 80s an yi wani sarki cikin abin nan set ɗin abin nan garuruwanmu na arewa. Irin wannan abin da ake ba a yi sai an ga wata, sai sun ga wata kila ko da ya kai 3 ga wata. To a wannan jiha ɗin irin abin da suke yi irin layya haka, kun san yadda ake irin Sokoto, Kebbi, Zamfara ko da wani fati na Nijar, za a dafa raguna a zo a zagaye su da wuta a yi wannan gashi ɗin. To a wannan a 80s kai ka san rago wahala gare shi, ba yanzu ne da kuɗi suka zama fala-fala ba. Don haka duk wanda bai yi amfani da sanarwa an ga wata ba a lokacin ya ƙi, sai bayan kwana 2 ko bayan kwana 3 sai da wata ya hito fili da fili ce zai abin nan, sai sarki ya aika da pick up. Duk wanda aka ga ya fidda rago ranar abin nan, ma'ana bai yi sallah ga sallah ba, shi dan sai ya gani ne, a kwaso a ɗauko ragon nan a sa pick up. Cikin biyu guda, ko dai ya haƙuri ko kuma ya biyo ragon shi. Kuma in ya biyo ragon shi sai a mai ta'aziri, sai a mai buloli, a mai bulala 10 ko 20 sannan ya ɗauki rago.
Yes, akwai wanda za a yi ma bulala 10 don rago da wahala gare shi jama'a. A yanzu ko kaya a 80s ba ka ganin kaya ana ta yi musu faci. A yanzu jama'a mu gode ma Allah fa. Da daga sallah sai sallah ake abin nan, yanzu ko cikin ku akwai wanda kaya kamar su kashe shi. Sha Allah nan kila akwai mai kaya abin nan set ya kai kila set 50. Wani zai ce na ɗiba da yawa. To, akwai mai 100 su kan na sani, ko ba haka ba? Me zai yi da su? To a da ko ba sarake ko sarki bai da kala 100. Sayyidina Umar fa, ku duba Umar wani gwamna, Malam Abdul kana tuna mana gwamna din wanda Sayyidina Umar ya ce ma 'yan garin shi, talakawan shi, shin kuna da wata matsala da kuke da shi? Cikin matsalolin da suka faɗi cewa akwai ranar da bai hitowa a abin sai rana. Aka tambaye shi me ya ce, wallahi kaya ɗaya gare ni, idan ni wanke su sai na jira sun bushe kafin in fito. Amma yanzu abin da haka mu gode ma Allah yanayin da muke ciki. Duk abin da kake gani wallahi ko nan baya baya da abin nan an sha wahala. Da shi ne jama'a ku taimaka ma jama'a. Wallahi wannan ni'ima da ake ciki ta kaya, tufafi, ta abinci, da wallahi sai a gida ina an kai idan aka yi sabuwar fura ba a matuwo, ko ba haka ba? Amma yanzu sai ga gida guda, sannan in lai ce in da kun samu kun yanka rago shikenan. Yanzu wani gida sai mutum yanka rago 10, duk cikin wannan ni'ima, duk ba a ganin wannan ni'imar. To in ba hankali ba mutum ba a ji tsoron Allah ba sai a koma wannan yanayi, dan shi mai sauƙi ne ga Allah. Ku taimaka ma jama'a, in kai sababbin kaya cire su ba wani, shi kayan nan da kake gani sababbi to shi tsofaffi shi haka yake ganin su katakau, sababbi yake ganin su. Hula ka ba da, sai kaga wani yana da kaya da yawa wai bai kyautar su kada a yi mashi magani. Ka ji rashin yadda da abin, ka ga rashin tauhidi, wai ka a yi mashi magani. Maganin me? Ka ba da kaya in an ka so yi maka magani ga kanan sake abin nan, ko ba haka ba? Wallahi shaidan ne ke nuna mashi. Wani kuma rowa ce, ya samu dalilin da zai yi rowa. Allah ya samu dace. To fa ya hataju ila al-jam'i bayna sifatil fariqaini. Mala ya ce irin wannan wanda zai zartar da wannan hukunci yana buƙatar siffar ɓangare biyu, da ta alƙalai, ya alƙalanci bisa ga ilimi, bisa ga adalci, ba wai kawai da an kawo shugaba ba ya rufe ido kawai ce ba kaza ba kaza shikenan, a'a, ya zama yana da wannan. Sannan kuma yana da siffa ta mi ta iya executing ɗin abu, haka ake so. Wa an yakuna bi jalalatil qadari nafizul amri min jihataini, ya zama kuma da wannan darajar tashi yana iya zartar da abu ta huska biyu, ta huska alƙalanci in ta fi ƙarfi gefen alƙalanci, da huska kuma ta iya ƙwata in magana ce ta a ƙwata. Fa in kana mimman yamliku al-umur al-amma kal wizara wal umara lam yahtaj an-nazar fiha ila taqalidin wa kana lahu bi umumi wilayatihi an-nazar fiha. Yace nan idan wanda zai yi irin wannan hukuncin in sarki ne ko kuma irin wazirai, kamar a ce matsayin minista wanda dai an bashi wani abin, ko irin gwamnoni, bai buƙatar a sake bashi wani iko, already wannan iko yana under ikon shi, don haka zai iya yin wannan aikin kawai. Ashe kenan jama'a, sarakuna ko bayan alƙalai, aikin nan da sarakuna suke yi ya cancanta. Kun gane ko jama'a ko? Ku duba abubuwa da yawa, akwai abubuwa da yawa inda ake yi sarakuna ko a local setup. Akwai wani sarki da lokacin da aka saka shi har yanzu a garuruwanmu na arewa, sai kotuna wannan na masu rauni sai suka rage congestion, saboda sarkin yana da adalci, duk wanda ya kai mashi shari'a nan da na an gama, kuma yana da daraja da kwarjini wanda kowa yana raga mashi. Don shi ne ga ka'ida ta musulunci ba a son a sa wanda haramun ne ma ka san mutane suna ƙin ka, baka da daraja da mutane, ka yi mi ka shugabance su, don ana buƙatar kwarjini.
To wannan sarki har yanzu yana nan, Allah ya ji Allah, Allah shi kara mishi lafiya. Duk ɗin kotuna, saboda mi? Saboda yanzu shari'a can gidan sarki ake yi. Haka ake so. Kun gani? Wa in kana mimman lam yufawwid ilayhi umumun nazar ihtaja ila taqlidin wa tawliya idza ijtama'at fihi ash-shurut al-mutaqaddimah. Wa hadha inma yasihu fi man yajuzu an yukhtara li wilayati al-ahad aw li wizarati at-tafwid aw li imarati al-aqalim idza kana nazaruhu fil mazalim amma. Malaci amma in ya kasance ba sarki ba ne, ko ba gwamna ba ne, ko ba minista ba ne, to dole sai sarki ya jibinta shi ce kai wannan shari'a, kai wannan aikin, kai wannan aiki. A kotuttukan mu a local setup na da kahin tura su zo duk muna da wannan. Ya ce to amma wanda za a sa kuma sai ya cika wancan sharuɗan da aka faɗa. Wa'ani sharuɗa ne? Ya zama bai da kwaɗayi da yawa, ba fasiki ba ne, yana da kwarjini, yana da gudun duniya, yana da daraja, yana da ana darajanta shi, duka sai ya cika wannan siffofi. Don haka nan ashe ba maganar kawai a ilimi ake ba. Akwai inda ilimi ake maganar ilimi jama'a. Wannan ilimi in dai kana da wannan ilimi, yanzu misali aka ce duk wanda ya fi alƙur'ani ya abin nan a fala ummun nasu aqra'uhum likitabillahi. To nan wanda ya fi ƙur'ani, wanda ya fi ilimi na addini, shi zai ba da sallah ko da ko ba ɗan kowa ba ne, ko ba a san uban shi ba. Yanzu dan shi ne za ka gani ko a yanzu ana ta ɗabiƙin wannan. Kuma kun san abin da ya sa mahi yawa yanzu sallah ake bar ma waɗanda suke iya karatu suka abin nan? Kun san dalili? Wallahi saboda karatun nan yana da wahala kuma ba a samun komi ga limanci. Da a ce ana samun wani abu ga limanci, wallahi da za ka ga irin yadda ake abin. Amma mai yawa ai ka duba sallar la'asar da irin sallar azhar da ake yi a ɓoye, za ka ga mutane ana ta ƙoƙari a shige ba da an abin da za a ina Ustaz ne yake. To kaga ga harka ta addini babu ruwan abin nan, ko bai da kaya masu kyau, ko talaka ne, ko ba a san kowa nashi ba, shi zai shiga gaba da emotion ɗin shi bai yawa ba. Yanzu misali dan shi ne ko ga alƙalanci, ko ganin cikin maganar da muka yi kwanan baya game da alƙalanci, na wasu sun tafi akan cewa ana isa alƙaliya mace ko ba za a sa ta ba. Cikin wani suka ce ba za a sa ta, sun yi maganar na emotion. Mace ta naturally tana da emotion. Emotion ɗin nan da take da shi, tausayi din da take da shi, shine cikarta. Duk mace da bata da tausayi to ta samu naƙasi. Wannan naƙasin tausayin nan da take da shi shine cikan mace. Malam, kai ne ka gaya min labarin wata mace alƙali, ga ta babba alƙali, da aka zo ta zartar da hukun, ta kasa zartar da ta zo za ta karanta judgment, ita ta rubuta shi ba na abin nan na kashe wani. Me ta yi malam? Da ta zo tana abin nan, sai gashi tana kuka tana karanta judgment, tana kuka jama'a, saboda za ta yi karanta judgment na kashe wani, kuma shi ya kashe wani, amma tausayi ya kama ta. Ina likitoci? Likitoci ke gaya mana irin in zo irin dan wannan orientation ɗin da ake yi, an ka kawo mata, an ka kawo musu gawa, ga su suna gani, duk yinin nan kuka suke ta kuka kayan idon su ya bushe. To amma namiji fa, shi dama ido ne bushe yake wallahi. Kun gane? Dama idon shi bushe yake. To wannan ana son wanda yake da wannan. Don haka kenan shugaba ba a son shugaba wanda tausayi gare shi gaba ɗai. Kana da tausayi, amma kada tausayin ka shi sa ka zalunci wani. Sannan kuma kada ya zama kai baka da imani, no mercy, ya zama ko kawai kai a halaka kowa. Kawai mulkin fir'aunanci ba a son shi. Kuma ana son malam can in ba manta ba ya haɗa mana dole shugaba ya haɗa siffofi guda biyu: ga tausayi, ga ilimi, sannan ga me, sannan kuma ga iya ɗauka a abin nan. In guda ka rasa, to an samu matsala.
To ku tsaya ku ji wata magana na ta hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mai wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka sai rahama ba. Annabi wanda saboda rahama mala'ika Jibril ya ce wallahi bai samu natsuwa ba duk zaman da ya kai dubban shekaru sai da aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma ku tsaya ku ji wani abu, ku gano cewa lalle ga hukunci wajen wargi ake wargi, wajen wasa babu wasa. Me ya ce? Yace bayan wanda ya ce wala yastashfihu tama'u ila rashwa, sannan har wayo cikin abin nan kada kwaɗayi ya ja mutum ya karɓi rashawa. Kada mutum kwaɗayi ya ja shi ya karɓi rashawa. Kun gani kwaɗayi ke sa mutum duka karɓar rashawa, to ba a son shugaba haka. Faqad nazara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-mazalim fi shurb alladhi tanazahu Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu wa rajulun min al-ansar fahadarahu bi nafsihi. فقال للزبير اسقي أنت يا زبير ثم الأنصاري. فقال الأنصاري إنه لابن أمتك يا رسول الله. فغضب من قوله وقال يا زبير أجره على بطنه حتى يبلغ الماء إلى الكعبين. Nan ya faɗi wani scenario, wani abu da ya taɓa faruwa lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wani sahabi wanda ake ce ma Zubair ibn al-Awwam bin Hulayd bin Asad, cousin ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan gwaggon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne Safiya. Sai suka samu matsala da wani mutumin Madina. Suna da gonakai wuri ɗaya, amma gonar Zubair ita take can saman tudu, abin nan, yes, ita ke take farko, kamar ka saman tudu. To ruwan sai sun biyo ta gonar Zubair kafin su je gonar shi wannan ba Ansari ɗin. Sai shi Zubair yadda yake da kuma al'ada yadda ake cewa wannan gando, wannan Hausa Sokoto ce gando, kana su faɗi yadda suka faɗi. Gando tara ruwa a yi kalala nasu. Wani zai ce malam ɗan ƙauye ne sosai. Ban sani ba kan, amma dai na san shi a karatu. Eh? Eh? Kwami? Wannan malam ya kama da Yarbanci ba Kananci ba ne. Eh? Kwami? Eh. To shi kenan dai. Haka aka faɗi. To shi kenan. Wannan ruwan idan da suke yi yadda al'ada ta gudana, idan ruwan ya zo, wannan ruwan za ka tare sai duka ruwa ya shiga duka cikin abin nan gonarka ya zagaya, su wannan gonar dabino ce. Sannan bayan haka, bayan ruwan ya ishi gonarka sai ka buɗa abin nan, shi kuma sai ya wuce gonar wani. To ga dama ga nan ko ga musulunci wanda yake kusa shi ya cincinta. Dai in ma ɓanna ce, kafin su yi maka ɓanna shi suke farawa ɓanna. To sai gani kai abin nan gaskiya shi ya kawai a buɗe. To an ka buɗe ba su tsaya ko ina. Sai ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce gafa abin da Zubairu ke mashi. Sai Annabi ya gaya ma Zubairu ya ce ka tare ruwan, idan ya ɗan kai ga wata matsaya sai ka buɗa mashi shi ma ya samu. To kasa irin Larabawan ƙauye suna da abin da ake ce ma jafa'i da kuma sababbin musulunta, saboda cikin ma abin nan Alƙur'ani cikin Suratul Tauba Allah ya faɗi al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa. Balarabe ko kuma generally mutumin ƙauye jama'a yana da abin da ake ce ma jifa'i, zafin zuciya. Yanzu in ka samu wayanda suke abin nan ƙauye masu abin nan na dabbobi, za ka ga cewa irin zafin da suke da shi. Kawai me ya buɗe baki ya ce, sai ya ce eh haka ne fa, saboda yana ɗan gwaggonka ko? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai fuskar shi ta canza saboda irin ganin aikin kafirci da yayi. Wannan aikin kafirci ne. Dan shi ne jama'a mu bambanta tsakanin aikin kafirci da me kafirci. Kun ga wannan saboda jahilcin shi da mi ai mashi uzuri. Amma da yanzu mai ilimi wayayye wanda ya san darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kawai za a ce mai kaza an kafiri. Don haka jama'a da yawa mutane suke yin aiki amma Yanayi da circumstances da kuma yanayi na mutane sai ya canza ƙa'ida ta aikin. Yanzu shi wannan ba ƙauye ne, ɗan ƙauye, bai daɗe a musulunci ba, bai san darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ya faɗi wannan magana. Don haka ya faɗi magana ta kafirci, amma ba kafiri ba ne. Saɓanin da za a samu wani wanda ya san darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya abin ya faɗi saboda nuna abin nan ƙiyayya, sai a ce kafiri ne. Sai annabi ya ce haka ne ko Zubair, yi yadda ƙa'ida take, shine sai gonarka ta ƙoshi sannan ka buɗe mashi. Kun ga wannan, kun gane yanzu scenario ɗin wannan mazalim ko? Ai kun ga ba a je kotu ba. An ka zo na kawo ƙara, to ka tayi, an daga ƙara, kawo kai shaidunka. Wannan bai buƙatar shaidu. Wannan is well known a custom, tradition, ko ba haka ba, norms duka sun tabbatar da wannan. Kun gani? To haka ai kun ga yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai, inda wani ne zai ce eh yanzu ana iya cewa dan abin nan ba komai, Zubair ƙyale shi, dan yanzu za a kama cewa abin nan. To haka ake buƙata ga shugabanninmu. Da shugabanninmu suna yi yanzu ko ina wasu a ce a'a, to Allah kada a ce wai dan ina abin nan. Sai ka ga mutum yana ma'aikata, wai dan kada a ce wai musulmi ne, wai sai ya zo yana taushe hakkin musulmi. To ma'aikata ta gidanku ce da kake taushe hakkin musulmi a abin nan, wai kada a ce abin nan, kai abin da yake daidai. Akwai wanda ke gaya man abokin shi, wai saboda yana da ambition na takara wani position, akan haka ya riƙa taushe haƙƙin 'yan uwa musulmi don kada a ce wai shi yana da wai sentiment na addini. Kuma Allah ya hana mashi a ƙarshe. Da yawa haka ɗabi'unmu suke. In mutum ya samu ofis, su daɗe da rana ba su juyawa, su kan su samu opportunity. Amma mu mutanenmu da mutum ya samu opportunity sai ya kama abi a hankali, abi a hankali har shi ya ritaya. Ko ba haka ba? Wallahi mai yawa wannan cuta ita ke damuwar mu, ita ta kai tana cikin abubuwan da suka kai mu baya. Ku duba duk ma'aikatu, wannan ire-iren wannan hanyoyi shi yasa duk abubuwan mu suka lalace. Na ne na je wannan kwanan nan ga sallah, ga Bauchi ne ko abin nan, ba Bauchi ba, kai ko ina, har ko ina da ka sani gari na abin nan irin Sokoto da Mis, sai ka shiga banki gaba ɗansu duka babu 'yan wannan jihar ma wai abin nan. In kaga an sa ɗan jiha, shine za a ɗauko wani wanda yake da wagarunka da ake cewa ɗan wani babba, ko wani wanda baban shi ya kawo miliyan 300 ya yi fixing a nan, sai a ce shine branch manager. Amma duk sauransu duk arna ne. Kuma nan account ɗin jiha yake. Gwamnoninmu, me yasa ba za ku, idan ka shigo as gwamna, za mu kawo muku account ɗin da duk wata sai biliyan 2 sun shiga, amma dole bankin ku mu gani akwai 'yan jihar mu, don mu 'yan jihar mu muke kishi. Ina za mu da wannan unemployment ta haka? Amma mutanenmu su dai in sun samu, duk wanda zai mutu ya mutu. In sun yi fixed deposit ɗinsu, duk wanda za a kawo a kawo. Wanda dai yana cikin abubuwan. To kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaman Zubair ibn Awwam dan gwaggon shi bai hana sa, bai taushe hakkin Zubair ba. Yace Zubairu yi daidai. Kun gani, haka ake so ga shugaba. Kuma maganar da shi wannan ba ƙauyen Balarabe yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai sa annabi ya zalunce shi ya ce mashi mai ba, ya ce Zubairu rufe har abada, wallahi kada a sake buɗe mashi ƙofar nan. Shine nan wala yakhafu fillahi lawmata la'im wala yajrimannakum shana'ana qaumin ala alla ta'dilu. Allah ce me? Aidilu aqrabu littaqwa. Dan wani ya fusata ka, kada shi hana kai adalci. Kun gani yadda annabi ya iya balance duk da yana cikin fushi. An zage shi amma yana cikin fushi, amma annabi ya iya adalci, yawwa kowane ɓangare adalci. Haka ake so. To shugabanninmu, duk wanda yake abin nan, wallahi ku yi hankali, ku yi hankali. Wannan gwamnati ta shigo, ina wa muku nasiha tun daga shugaban ƙasa har kansila, ku ji tsoron Allah. Kun san ko me?
Duk wanda zai shiga ofis ɗin shi, tun daga shugaban ƙasa har kansila, shi duba sama, da ya dubi ofis ɗin shi, shi gani waɗanda suka riga shi a ofis ɗin nan. Na je wata ma'aikata, ka sai da na gaji, wani ya yi kaza shekara kaza, ya yi kaza abin nan. Tun ba a haifi shi wanda yake, tun ba a haifi wannan wanda yake ministan wannan shugaba wannan abin tun sannan fa duk sun wuce. Wannan ya yi shekara 3, wannan ya yi 4, wani a ƙarshe 8 za ka yi, ya yi 8 ya wuce. To ina kira ga shugabanni, wallahi su gano mulkin da Allah ya ba mutum cikin ɗan cokali, wallahi ɗan lokaci ne. Ko ka yi abin kirki a yaba maka har ila yawmil qiyamati, ko ka yi abin da abin na a riƙa zagin ka. Wani mawaƙi ke cewa in Allah ya buɗa maka ka taimaki al'umma su ji daɗi, su ji daɗi ko inda ranka a ce ka kyauta, in ma ba ranka a ce ka kyauta. Kun gane ko? Wani zai ce malam ya yi istishhadi da abin nan. Duk sahabban manzo Allah suna yin istishhadi da waƙa. Na kai darajar su? Kuma wanda suke istishhadin su ma kafirai ne ma, mahiwa ba su ma da addini. To shi kuma wanga musulmi ne. Kun gane? To almuhim su ji tsoron Allah, su tuna cewa komi daɗin daɗewa. Ku duba Fir'auna ina yake, ku duba koyan nan shekara 20 ɗin nan da suka wuce jama'a na siyasa daga 1999 zuwa 2009 19, shekara 20 ɗin nan, 'yan siyasa ɗaya, biyu, uku, mutum nawa aka fara siyasan nan yanzu babu shi. Mutum nawa ne yanzu waɗanda ministoci ne a wancan cikin ɗaya daga cikin gwamnatocin da suke wuce yanzu babu su. Wasu gwamnoni ne yanzu sun zama abin tausayi. Don haka kowa ya yi abin da ya kamata a lokacin da ya kamata. Opportunity comes once. In ya wuce babu wani abin nan, ka yi abin da kai ma cikin ranka za ka ji daɗi. Ka tuna cewa da wannan hotunan da kake gani zagaye da ofis ɗinka, in gwamna kake, in minista kake, in wani iri ciyaman kake, yadda suka wuce suka ƙara mulkin su ko ma suka mutu akan mulkin aka saka hotonsu, kai ma in ga rayuwa a kwana a tashi kai ma laƙa hoton ka za a yi. Inda yana tsakiyar ofis can a samu wani gehe a maka shi. Wallahi mu ji tsoron Allah, kuma mu ci gaba da ma wa'annan shugabannin addu'a. Ya Allah ka ba su ƙarfin gwiwa, ya Allah ka ƙarfafa su, ka ba su ikon yin aiki. Addu'a ya kamata mu riƙa yi musu, a yi musu kan nasiha, sannan kuma a yi musu addu'a na Allah shi datar da su. Ƙalubale ga musamman ministocinmu na arewa musulmi, yanzu ba ku da wata hujja. In waccan tenuwa kun ce kaza kaza, to yanzu an gama da ku, aiki ya rage gare ku. An ba da dama duk wanda wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Don haka duk wanda yayi don kanshi, wanda bai yi ba don kanshi. Sannan a ƙarshe wani abu ya burge ni, ɗaya daga cikin ministocin nan da suka dawo, akwai ɗaya daga cikin ministocin, ko siyasa ne ko mini dai, na san ko akwai siyasa ko akwai abin nan, lalle akwai wanda suka yi sincerely. Don wani wala ko kashe shi ake bai yin munafuci. Sai gashi sun tarbo ta saboda daɗin mu'amala da ta yi musu. Wala da ni ga wannan bidiyon malam sai da ni kwalla saboda irin yadda mace, ku zama yawa mace ma bata cika tausaya ma maza ba ko. Wala sai ga su abin nan da ganin wani kasan director ne, dan da ganin cikin wani kasan na director ne. Yes, wallahi sai ga su sun zo suna rawa. Kun gane ko? Abin nan minista mace ta dawo wanda ya yi abin nan. Da ni ga wannan bidiyon sai da ni kwalla saboda jin daɗi da ganin ya kamata. To amma wasu kila an ka ce sun dawo ma'aikatan wasu sai da an ta su ta kaɗa. To ka zama irin wanda za a yi alfahari da kai in ka kare nan. Kada ku manta a lokacin gwamnatin Jonathan aka samu wani minista, sorry, wani vice chancellor da aka abin nan nasu, aka me ake ce, aka sallame su. Sai ga su ma'aikatan shi suna kuka zai tafi.
Su kuma wasu vice chancellor wallahi ba kuka ba, in ma wani ma'aikaci ya samu sa'a zai kashe su. To don haka shaidar duniya ita ce ta lahira. Ministocin nan, ku riƙa bincika a asirance me ake faɗa a kanku, me ya gyara raki. Ba don kowa ba, don kanku, don gobe kiyama. Dukkanin jama'a, abin da ya kamata ya ba mu tsoro yanzu ba bayan shekara 20 fa, ka hango shekara 20 yanzu, bayan shekara 20 yanzu 2039 ne ko? Jama'a, wasu mu nan ba sun mutu, wasu mu suna nan rashin lafiya ta buge su, ba su koya hiduwa, wasu suna nan kwance, wasu babu wata rashin lafiya, tsufa dai ne ya kama su. Yanzu kai da ake ce ma wai ɗan shekara 40, wanda ake ce ma matashi, yanzu bayan shekara 20 wai gwamnati ta gama da kai, ta yi exhausting ɗinka, ka tsuho, ba ta son aikinka, ka je ka yi ritaya. La ilaha illallah. Yanzu ko akwai ɗan shekara 40 da bai aure ba, wai yana nan sai ya samu kuɗi ya kama 3 bedroom kuma a Wuse 2. Me kake jira abin nan? To bayan shekara 20 aikin nan da kake cewa sai ka samu, sun ce ka tsufa, ritaya za a yi maka. In kuma aikin gwamnati hake da kake iya ka yi awa 8 kana abin nan, ka tsufa baka iya wannan abin. Ka wallahi tafiya ka mara baka yi aure. Don haka jama'a, wallahi mu hango shekara 20 masu zuwa, mu yi abin da ya kamata. Yanzu ku duba da 'yan siyasan nan yanzu duka, tun daga gwamnoni har mi, sun kai 1000? Bai zaton sun kai 1000 ba. 'Yan majalisa da 'yan majalisa na two chambers ɗin, in ka ce 500, ko ba haka ba, da wani abu, gwamnoni 36, ministoci nawa? To yanzu ɗan shekara 4 ɗin nan da aka yi, sanata nawa ya rasu? Gwamna nawa ya rasu? Kuma wasu za su mutu da ikon Allah, ko ba haka ba? Haka wallahi rayuwar nan ba komai bace. Ka duba ka wa kanka wa'azi. Rayuwar nan waton ɗan ma daɗin da kake ji ɗan kaɗan ne. In ma ka ci sa'a as early age ka samu excelling rayuwarka, ka nan fa ka yi nisa, to duk rayuwar baka shekara 10 kana jin daɗi. Daga nan bayan shekara 10 ɗin nan wani ciwo zai taso. Lokacin da kake yaro ƙila ka yi ɗaukar buhu ka wahala, sai baya kama ciwo. Kana da heredity na ciwon abin nan, hawan jini, a diabetes, gashi nan shi kenan fa ka fara shiga. In ka ga jikar abin nan, jikar shi ta magani cewa haka yi abin nan jikar da la'ilu ce, kasan ko duk magani ne a ciki ba. To daga wallahi wani daga shekara 40 ya fara shan magani, daga shekara 40 kuma zai riƙa shan magani har ya mutu. To rayuwar daɗi gare ta? Haka kai abin da kai ku taimaka, abin da ke ku taimaka ma jama'a. Duk wanda ya samu wata dama, ku taimaka ma jama'a. Ni ba alfahari ba, ina gaya muku, don inda ni samu dama nan da nake shekara ta 12 Abuja, amma waɗanda ni samu mu aiki sun kai mutum 50. Kai da yanzu shekara ka kayan ritaya sun kai 50? Ina gaya maka wannan wai don ka sani. Lalle ba mu tara kuɗi ba, amma dai mun tara ma'aikata, kuma ciki babu ɗan uwana guda na jini, sai at the end bai wuce kila wata a shekara ɗaya ba. To abin da nake nufi, ƙalubale ne kai da kake da dama a ofis ɗinka, mutum nawa ka samu mu aiki? Kana gudun kada kai disturbing ɗin mutum ko sai magana kwangila ko arziki na Allah ne. Duk da wannan mutanen da damammakin da kake ganin abin, in Allah ya kaddara mutum ya samu kuɗi, sai ya samu kuɗi. In kuma Allah ya ce talaka za ka mutu, wallahi ko ka ƙi samun kowa aiki sai ka mutu talaka. To waɗanda ba su abin nan ba, me suka yi? Don haka jama'a, mu tashi mu taimaka ma 'yan uwanmu. Allah ya sa mu dace. To mu aje karatu a nan ko? Ina ganin in muka dawo, lokaci ya yi daidai ko? Ku tsaya in karanta layin nan guda biyu sai mu aje wuri mai ma'ana.
Wa inna ma qala ajruhu ajruhu ala batnihi adaban lahu li jur'atihi alayhi wa ikhtalafa lam lima amarahu bi ijra'i al-malki ila al-ka'bayn hal kana haqqan bainahu lahuma hukman aw kana mubahan fa amarahu bihi zajran ala wajhi jawabain. Shin nan da annabi ya ce ma wannan, ya ce ma Zubairu ibn Awwam, tararruwa sai sun ishe ka ka buɗe mashi. Shin wai annabi ya yi wannan ne don tsawatarwa ga wancan ko kuma a'a don zama haƙƙi ga shari'a? Jama'a, ga haƙƙi na hukunci, wani lokaci ana yanke hukunci based on attitude na shi wanda aka kawo ƙara. Don shi ne kake gani ga shari'a za a ce alƙali yana da dama ya bashi daga shekara 5 har shekara 12. To a nan alƙali zai iya duba attitude naka toward yadda kai conducting ɗin kanka. In ka zo ana zuwa ka ce ma alƙali, na san ai ba adalci za ka yi min ba, in ka iya ka ɗaure ni shekara 1000. To kun san wannan alƙali wallahi ba zai bashi shekara 5 ba, maximum zai bashi. Amma shi kuma wani wanda aka zo bai ma wahal da kotu ba, ya ce gaskiya na karɓi bashin shi, wallahi ban da abin ba da, ina roƙo ga alƙali, yana da wata tsohuwa can abin diabetes gare ta, mata uku gare shi, ƙanwashe ta bar mashi marayu. Ya duk kawo wannan abun yadda tausayi da mi da mi, sai alƙali ya duba meye minimum sai ya bashi. To shine nan malamai suka ce shin annabi da ya wannan hukunci yayi ne haka hukuncin yake shine minimum ɗin shi ko kuma ya bashi maximum ne? Wasu malamai suka ce ya bashi maximum ne don saboda a farko annabi ya ce mashi kaɗan, in kaɗan samu ruwa in kaɗan sai ka bar mashi. Amma da ya nuna ya yi conducting ɗin shi ya zo ya gasa magana, sai annabi ya ce mai mi, sai annabi ya bashi highest, bari sai ta cika. Ga wata magawa sai da annabi ya ce kai sai ruwa sun kawo ga ƙwabarinka. Ga wata ruwaya ba wai su shiga su hito, a'a, annabi ya ce ma Zubairu sai ruwa sun kawo ga ƙwabarinka sannan ka buɗe mashi. Kun ga maximum ya bashi. Don haka ashe in ka je a kotu ana son ka yi conducting ɗin ka yi ladabi ga shari'a, shi ma ka abin nan ko shi abin nan. Yanzu in ka je a kotu ka yi abin nan kayan a shari'a kana wa alƙali wata baka magana, zai yanzu zai cika ma warrant, contempt of the court, a ta abin nan nashi. Allah ya sa mu dace. Abin nan faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure Allah shahi cikin zukata ya gafarta muna. Assalamu alaikum wa rahmatullah.